Matsayinka na musulmi ka duba wanda ya fito daga wannan ƙabila, ya kamata ka ce wai in shi ne alheri? Ya yi kama da ka nuna giya ka ce, ya Allah, in giyan nan ita ce alheri, Allah ka bani ikon sha. Domin Allah bai yadda ka zaɓi wanda ike ba musulmi ba. Ko da a cikin kowace larura ka faɗa, ai wannan demokradiyyar za mu iya cewa mu ba tsarinmu ba ne. To amma in Allah ya jefa ka a ƙasar da take secular kamar Najeriya, wacce ta ce ba ta da addini a dokance a Najeriya, ba ta Kirista ba ce, ba ta Musulmi ba ce, ba ta wani addini ba ce, ko ba ka suka kira kansu ba, secular state. To amma a duk yanayin da kake ciki, to kana ƙoƙari ka yi wa addininka mafita. Idan muka ce zaɓen nan da za su zaɓi shugabanni wanda za su riƙe madafan iko na tsaro, madafan iko na economy, madafan iko na administration, sai yadda suka juya. Idan kuma musulmi muka zuba ido, ina tabbatar muku addinin da muke ma na sallah za a hana mu. Wallahi za a iya hana mu. Domin an yi lokacin da lokacin mulkin soja, wani kafiri Kirista ya buɗe baki ya ce shi a ganinsa bai kamata a ringa kashe wa musulmi kuɗi suna tafiya aikin hajji ba. Ya ce in zagaye dutse ne, a zo nan Filato a samu wani katon dutse a kewaye shi, a yi grading ɗinsa, sai musulmi in zo in zagaye dutse ne su je su zagaye dutse. A to dama abin da yake kai mu zagaye dutse ne. To ya faɗi wannan fa a wannan ƙasar. To da Allah, ƙasar da suke kai muku hari a addininku, suna nema su hana ku addini, ya cancanci ku yi folding arms ɗinku, ku zuba ido a yi zaɓe ba tare da kun zaɓi wanda kuke ganin zai bar muku kai? Ko da a ce ma ba musulmi a 'yan takara, wajibi ne musulmi su duba ɗan takarar da ba zai cutar da su a addini ba bisa larura. To in ku ha akwai musulmi, wajibi ne a zaɓi musulmi, wajibi ne. Allah subhanahu wata'ala shi ya wajabta. A'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, la yattakhidhul mu'minuna al-kafirina awliya'a min dunil mu'minina wa man yaf'al dhalika falaysa min Allahi fi shay'in illa an tattaqu minhum tuqa wa yuhadhdhirukum Allahu nafsa. A cikin bayanan malam ya ce Inyamuri wanda ya kashe Sardauna, amma duk inda malam ya bayani babu inda malam ya ce Peter Obi ya kashe Sardauna. Ko akwai? Kawai ya ce Inyamuri. To Nzeogwu ba Inyamuri ba ne? Nzeogwu Chukwuma ba shi ya kashe Sardauna ba? Ko ba shi ba ne? To magana malam zai ce Inyamuri ne ya kashe, ashe Inyamuri ne ya kashe, amma bai ce Peter Obi ba. Wani mutum wanda kwakwalwarsa take juyayya sai ce wai in Peter Obi ya kai ƙarar malam, to za a hukunta malam. Shi ne wani wanda yake kiran kansa digital imam, ko ba shi ba ne? Wanda yake ɗan interface, wanda da bakinsa ya faɗa, ya ce ba ma wai ba wai Chrislam ba, ya ce shi a haɗa ma da traditional religion tare suke. Ya faɗi wannan, haka ne? To jama'a, shi kansa wacce magana da ya yi, shi kansa da malam ya shigar da shi a ƙara, duk da mai wa'azi baya shigarwa, ya ce masa a ina ya ambaci Peter Obi shi ya kashe Sardauna? Wallahi ba shi da inda zai samu wannan magana, ƙarya yake. Malam da ya ce Inyamuri shi ya kashe Peter Obi. Ai Inyamuri shi ya kashe Sardauna, afwan. Haka ne ko? Kabiru Gombe sai ya zo ya ɗau wannan magana ta Peter Obi, sai ke ambata malam da tsoho, shi wannan tsohon kaza kaza. Sai ke buga misali wai a Sayyidina Hamza ya fi wane, ya fi Sardauna, ya fi wane, ya fi waye, ya fi tsoho, wai da Sheikh Sani Yahaya Jingir yake. Sai kuma ice kuma ya fi ubansa. Shi da zai faɗa sunan ubansa sai ce ya fi ubansa, amma da zai faɗi Sheikh Sani Yahaya Jingir ya ce ya fi tsoho. Shi ubansa ba tsoho ba ne.
Da Allah Kabiru Gombe, in ɗan halal ne kai, ka gaya mana waye ubanka. Ka ɗauko ubanka ka faɗi aikinsa a rayuwa. Me yayi a rayuwa? Mu masu tarbiyya ne, mun san ubanka. Mun san shi. Kuma mun san matsayinsa wallahi. Amma ba tarbiyyar Izala ba ce ka ɗauko uban wani ka ci mutuncinsa. Amma malam da kace mishi tsoho, ba shi da 'ya'ya? Da Allah yake tambaye ku.
Ina da yaya.
Ba shi da mabiya?
Ina da mabiya.
Kabiru Gombe a rashin kunyarsa ya kamata ya ce wa malam tsoho?
Bai kamata ba.
A ina aka bai certificate na farko wanda zai ce hada har ya ɗora ya je diploma wanda iyanan ya tsaya? Har yanzu Kabiru Gombe fa ba shi da HND, bare digiri na ɗaya, bare digiri na biyu, amma ana ce mishi doctor. Har yanzu fa bai wuce ND ba. Ya kasa yi saboda daƙiƙanci har yanzu fa. So wannan mutumin shine zo gaya wa malam wannan magana saboda ba shi da tarbiyya, saboda sunnar da ike da'awa akwai wacce ya kafircewa. Domin inda ya yarda da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam, laisa minna man lam yarham sagirana wa ya arfi sharfa kabirina, wallahi tallahi da bai faɗi wannan kalma ba. Malam shine shugaban majalisar malaman da shugaban majalisar malaman Gombe ike ƙarƙashinsa, wanda shugaban majalisar malaman Gombe shi ya sa hannu a certificate ɗin Kabir Gombe. A ina ganin ko don wannan ka raga ko? Wani asar yana zuwa in saha, yana cewa ana danganta shi ga Sayyidina Ali, in saha, ya ce man allafani harfan kuntu lahu abdan. In saha, amma magana sahihiya ce, wanda da ya sanar da ni harafi ɗaya kaman bawa ni, kaman bawansa ne, saboda biyayya, ba bawa irin na bauta ba, bawa irin na bauta na hidima. Haka ne, ashe wanda ya karantar da kai har ka samu tsani ka taka har ka kai inda kake a yanzu, ai in za a yi cin mutunci bai kamata kai ka ci mutunci ba. Kuma sai wani mugun kiyasi saboda daƙiƙancinsa. Daƙiƙi a sai ya kawo wannan bawan Allah da ya kashe Sayyidina Hamza. Mun gane ko? Bismillah. Ya sunan shi? Mun gane? A shi wannan Wahashi. Sai kawo maganar Wahashi. Sai kiyasin Wahashi da Peter Obi. Ya ce da Wahashi ya kashe Sayyidina Hamza, manzo Allah sallallahu ya aibata dangi na Wahashi. To ai Wahashi bayan ya kashe Sayyidina Hamza ya musulunta ko? Za ka yi kiyasinsa da wanda har yanzu shine jagoran makafirai akan cewa sai sun mulki Najeriya, sun fifita kafircinsu akan musulunci. Dala da Wahashi da Peter Obi abu ɗaya ne?
Ba ɗaya ne ba.
Eh?
Ba ɗaya suke ba.
Shi Peter Obin da ya musulunta ya zo yana magana, malam zai magana sa ba? Ba zai magana shi ba. Saboda haka wannan min afsadil qiyas, ka yi kiyasin Peter Obi, ka yi kiyasin in zai guci kuma dawa da Wahashi. Haka ne? To jama'a, wayannan abubuwan suna zolayar wannan ƙungiya ne mu daina aikin da muke. Yanzu in ka bi su kace su kawo makarantunsu na tsakani da Allah, su kawo da ɗalibansu. Ƙungiyar Izala ta asali ta kawo makarantunta da ɗalibanta, sun san cewa ruwa ba su an kwando ba ne. Ko su an sani? Ba su an kwando ba ne. Kuma da ake yake cewa wai an ce su Balalau yara ne, ba yaran ba ne?
Yara ne.
Lokacin da aka fa Izala sun san ma me ake?
Ko alama.
Shi Kabir Gombe ya san me ake?
Bai sani ba.
To yanzu da yake cewa shi shugaba ne, wa ya naɗa shi? Ittifaki aka ce yanzu an yarda da shugabancin Balalau da suka ware da Jalo Jalingo da shi Kabir Gombe. Ittifaki aka yi? Su suka naɗa kansu. A yanzu wasu ma in sun ga dama suna iya warewa su kuma cewa su ne Izala 3. Ba Najeriya ba ce? Waye sai hana su?
Wasu ma in sun kuma sai a iya kasa Izala 10 ma. Addinin Musuluncin kansa, wanda shi ne ma mai rijista a gurin Allah, ko ba shi ba ne? Bare wannan rijista da kake cewa wai shugaba ka riƙe mana rijista da kyau, to rijistar Musulunci a hannun wa take? To mu Allah Ubangiji shi da kansa ya faɗa, ya ce inna dina inda Allahi al-Islam, lalle addini a gurin Allah shine Musulunci. To amma tare da rijistar Musuluncin tana hannun Allah, an raba Musuluncin ko ba raba ba? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce iftaraqatul yahudu ala 71 firqa waftaraqatin nasara ala 72 firqa wa sataftariqu hadhihi al-umma ala 73 firqa kulluha fin nar illa wahida. Musuluncin fa da yake rijistar hannun Allah, amma sai an kasa shi 73. Aka ce da manzan Allah, manzan al'ummar ya san da wannan rabe-raben. Aka ce manhum ya Rasulullah, su waye wannan guda ɗayan? Ya ce ma ana alaihi wa ashabi, abinda ni da sahabbai na muke kai, wanda duk aka gan shi akan wannan rayuwar da muke kai, to shine ɗayan. To saboda haka kai kanka da ka tafi da kana cewa wai certificate na hannunka wanda ba sunanka a jikin certificate ɗin, misali fa. To Musulunci shi ba raba shi kashi. Yanzu a cikin rabe-raben nan kowa fa yake cewa shi musulmi ne, ko? Eh, da wanda yake zagin sahabbai sai ce shi musulmi ne, da wanda yake cewa hadisai ƙarya ne sai ce shi musulmi ne, da wanda yake yana da abin da ya fi Alkur'ani sau dubu kaza sai ce shi musulmi ne, da wanda yake cewa shi Allah ne sai ce shi musulmi ne. Kai, akwai wanda suke cewa ayan nan da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin wa khataman nabi, to wannan ayar akwai wanda suke cewa wannan ayar ba su yarda da ita ba. Sai suka ce Ahmad Gulam shine cikamakin annabawa. Su ne 'yan Ahmadiyya, ko ba haka bane? Ba sa duniya yanzu? To ba sa cewa su musulmi ne? Suna faɗa. A ina suka tsiro? A Pakistan. Yanzu in ka zo nan Najeriya, su waye suka rungumi Ahmadiyya? Yarabawa ne, ko? Amma a Pakistan shine cibi, a nan aka haifi Ahmad Gulam. To ashe ba wai rijista da kake da ita ba ce ta mai da kai ɗan halal. A'a, me kake yi? Abin da kake shine zai mai da kai addinin Musulunci kake. Yanzu dan girman Allah, mata su fito riɗa-riɗa, matan aure su ringa shiga kwararo da tituna da garuruwa suna yin wa'azi da sunan Nisa'u Sunna, kamar yadda suka sa Izala ce sunna ce. Idan Kabiru Gombe ya isa, dan girman Allah, ni Sani Umar Bichi ya san ni, na san shi, ya zo mu yi muƙabala da shi akan Nisa'u Sunna. Na rantse da Allah zan kawo hujjoji daga maluma na yankan shakku cewa Nisa'u Sunna biɗa ce. Haka me haka Quranic Festival, ba yadda za a ce mu ɗauko addini daga Indonesia. Ai daga Indonesia su suka fara wannan maharajan Alkur'an, ko ba su bane? Shine bikin Qur'ani, shine Quranic Festival. To mu yi muƙabala da kai akan wannan. Sannan a ce mata su fito su yi agaji, mata su fito su yi agaji. Akwai ayoyin Alkur'ani da suka taƙaita mata zirga-zirgarsu. Asalan ma in mace ta balaga, Ubangiji bai bata ta fita ba sai da larura, kuma wa'azi bai cikin larura, bare har a ce ta je ta yi agaji. Haka ne? Ko Hannatu da ta yi alkawarin ba da ɗan cikinta ya agaji, ya yi wa Musulunci hidima a Baitul Muqaddis, ai da ta haife sai ta haife mace, ko? Eh, kuma aka ce wa laisa zakar. Ka je ka duba a cikin tafsirai, aka ce wajen hidima da kaza da kaza, mace ba za ta daidai da miji ba, namiji ba zai daidai da mace ba. Ba yadda za a ce mace ta zo masallaci tana miƙa buta tana kaza cikin mazaje. Wannan ka duba tafsirin wannan ƙarƙashin walaisa zakar kal'unsa, ya hana agajin mata. Mun gane ko? Da sauran abubuwa da dama waɗanda suke wanda ke biɗa ne.
Saboda haka wai ka riƙe rijista kuma ta ƙungiya wacce take ga asalinta, ga headquarter ta, kai dan ka samu wannan photocopy ka riƙe, kai ko original ne ma a hannunka. Yanzu 'yan Ahmadiyya ba su da certificate ɗin cewa su musulmi ne? Certificate ɗin na waye ma? Ba na Allah ba ne? To wannan ya mai da su musulmi? To dan kai ka riƙe ma rijista misali fa, ya mai da kai kai ne dan Izala? Wayannan abubuwan da na zayyana, Izala ce? Izala ai ba ka samun biɗa a ciki. To wannan abubuwan layin da suka ɗauka kenan, suna so su yi ta zolaya domin a daina wa'azi, a daina karantarwa, a daina karatun tauhidi, a daina karatun fiƙihu, a daina karatun gyara mu'amaloli da sauransu. Haka ne? Domin a zo a juya ana faɗa da su. To dan Allah, faɗa da suka biyar Gombe a wannan ƙasa, dan Allah me ma abin tsayawa? Ku je da ɗan Bello ma ya ishe ku, ko bai ishe su ba? Ku je da kuɗin makamanku kawai ya ishe ku. Wa'annan shi kansu wa'annan raddi ne Ubangiji ya musu lokacin da suka tuhumi Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya wai ya ci kuɗi, kuɗin da aka ce bai fi 3,000 ba. To su yanzu ba a zarge su da kuɗin makamai ba? Ba a zarge su kuma da wannan kwangilolin da wasu ke faɗa ba? Mu muka faɗa? Ba mu muka faɗa ba. Kuma har yanzu a yanda ake kallon su, ana kallon su ne babu riga a jikinsu, ko kuma da sunan Izala. Inda ma a ce individually mutum ya yi laifinsa, za a iya cewa to ai shi ta shafa, bai shafi sauran ba. Amma wannan da sunan Izala aka karɓi kuɗin makamai, da sunan Izala Abdullahi Bala Lau yana amfani da wannan matsayin ya je karɓi wannan kwangilolin. To a taƙaice, mu damuwanmu ce kuɗin makaman? Damuwanmu ce kwangilar da aka yi? Asali ma Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir fitowa ya ce wannan abin ba a kyauta ba, tunda ana taɓa mutuncin ɗaiɗaikunsu ne, kamar yadda Kabiru Gombe yake taɓa mutuncin malam. Malam shi ya ce bai kamata a taɓa mutuncinsu ba. Haka ne? To jama'a, ni kiran da nake mana da Allah, haushin wa'annan mutanen, haushin su, kun ga dai Kabiru Gombe wannan kiyasin da na Wahashi da Peter Obi, kowa ya san daƙiƙi ne shi, kawai daƙiƙanci ne wannan, kwata-kwata ma ba su yi matching ba. Ka je ka yi bincike.
Shi ake kira ƙiyasun ma'al farik.
In ji malam ya ce ƙiyasun ma'al farik. Haka ne? To jama'a, da Allah mu tsaya mu addini nan dan Allah. Ko kuna ganin yanzu rigimar da aka yi da su farkon ɓallewarsu, muna da lokaci da su, muna da lokacin su yanzu? Me suka tsare mana? Me suka tsare mana? Ba abin da suka biyar Gombe suka tsare wannan ƙungiya, babu ɗaya. In wa'azi zami, su za su ba mu kuɗin da za mu je gun wa'azi? Eh, in karantarwa zami, ba mu da gun karantarwa. In masallata ne, ba mu da masallatan. In 'ya'ya ne, ba mu da 'ya'yan. In mata ne, ba mu da matan. Muna da su, duk abin da muke nema. In malamai ne, ba mu da su. A ƙungiyar nan akwai professors ko babu? Cikin malamai akwai professors, akwai dakatir, kai har a 'yan agaji akwai professors. 'Yan agaji, ku zo Gombe ku ga Professor Sa'idu, dattijo professor a jami'a ma, sabin professor, ba wai retired ba ko kuma gashi dan agaji ne zai sa uniform a ce agaji.